Kuma katsalan da nake yi ba, kusan zan ce gyara kayanka ne ba sauke mu raba ba. A hakika jam'iyyar PDP, musamman a nan jihar Zamfara, Allah albarkace ta da shugabanni da jagorori gogaggi, masana kimiyyar siyasa da kuma fannona daban-daban na rayuwa. A duk da haka, ita rayuwa ko da yaushe akan iya samun dan a cikas ga duk tafiyar da ake hangen nasara gare ta, dole tana da ƙalubale a gabanta. So abinda zai magana a kai kusan kalubalen ne wanda ba shi yake nuni da cewa ko kamar ina kai karan wani ko ina korafi ko kuma ina ganin kamar ba wata nasara ba ne ba. Mun yi iya ƙoƙarin da za mu yi a matakin foundation, a matsayina na chairman, mun yi iya ƙoƙarin da za mu yi mu contacting mutanen da ya kamata mu yi contacting, musamman a jagororin wannan tafiya, domin ganin wannan ƙalubale da yake tunkarar wannan jam'iyya, musamman yadda lokacin zaɓe ya gabato, muna da sauran kwana 24 ba kuskure nake yi ba. Amma dai kila saboda yanayin aiki da jiganiya da makamantansu, Allah bai ba mu iko mun kai ga gare su ba. Sai dai kila ware-waren mu da suke cikin tafiyar su sun san da mun zo da shawarwari, mun zo da korafe-korafen al'umma, ba ma namu kaɗai ba, domin mu korafin mu mai sauƙi ce. A korafin al'umma shine mafi damuwa, mafi cancanta a duba kuma a ga yadda za a yi a ga an toshe wannan matsalolin. A tsakani da Allah, a wani program da na taɓa gaya maka, wato shigowa ta jam'iyyar PDP ba zai hana in ga an yi ba daidai ba a ce ban yi magana ba, domin wannan haƙƙina ne, haƙƙi ne da Allah ya ɗora mun idan na ga abin da ba daidai ba in ba da shawara kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. So wannan ɗin ma dai shawarar ce, ba ƙara nake kai ba ƙorafi ba. Babban cikas ɗin da muke samu ko ƙorafin da muke samu daga ɓangaren matasa ne, ƙungiyoyin matasa da ƙungiyoyin mata. Wannan kuma ƙorafi ne akasari wanda ya danganci rashin kulawa, rashin ba da muhimmanci ga
Mu da wayanda za su kalle mu a nan gaba. Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahasan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Kuma mun ba da sanarwa tuntuni za mu tattauna tare da Honorable Zahraddeen na Kazalle. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV ba bakonsa ba ne ba, ya sha zuwa yana fashin baki akan abin da ya shafi al'amuran yau da kullum, kama daga siyasa da kuma tambihi. Kamar yadda kuka gani a hannuna na hagu, muna tare da Honorable Abba Ummi, da sannan kuma akwai Comrade Mariya Dahiru, wadda ita ma tana ɗaya daga cikin 'yan wannan kwamiti. To alhamdulillah, Honorable, da farko dai kafin mu shiga a cikin wannan shiri, na so da in gabatar da kai, amma sai na ga dacewa ka gabatar da kanka, duk da yake wannan gidan TV masu kallon mu da bibiyan mu sun san ka kuma sun san irin fashin bakin da ake yi abin da ya shafi siyasa da kuma al'amuran da kullum. Dukan ku dai muna muku barka da zuwa a cikin wannan ɗaki namu. To Honorable Zahraddeen na Kazalle, kuma mun san kai ɗan gwagwarmaya ne, kuma jigo ne a jam'iyyar PDP, kuma jigo ne kake a yankin Ƙaura. Mun san duk siyasar da za a buga da kai a halin yanzu a jam'iyyar PDP, muna jin sunayenka a kwamitota daban-daban na jam'iyyar PDP, amma da wace ka zo?
So alhamdulillah, a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum yan uwana al'ummar jihar Zamfara, maza da mata. Kamar kullum dai, suna na Comrade Zahraddeen na Kazalla Kaura, matashi dan siyasa, dan gwagwarmaya, dan rajin kare haƙƙin ɗan adam da cigaban al'umma, kuma chairman na Nakazalla Foundation, Atiku and Dauda Lawal Dare Network 2023. A tare da ni ta hannun dama ina tare da Comrade Mariya Dahiru Gusau, wacce take zonal vice chairman ta Central Zone. A kuma haunina ina tare da Honorable Abu Omi, wanda yake sakatare na wannan foundation mai albarka. Alhamdulillah Yusuf, kamar yadda ka yi bayani, na kan yi ƙoƙari lokaci bayan lokaci, lokacin da na ga a buƙatar in shigo cikin wannan tasha ta ta yanar gizo domin gabatar da jawabai, yi ƙoƙari in shigo. Alhamdulillah, kafin in ce komai zan fara godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya ba mu ikon gabatar da taronmu na ɗan takararmu na shugaban ƙasa Atiku Abubakar a nan Gusau, babban birnin jihar Zamfara, a jiya.
Kuma aka yi aka kammala lafiya, taro ya yi sha'awa. So muna godiya da Allah akan wannan nasara. Muna jinjina ga shugabanninmu da dukkanin magoya bayan jam'iyyar PDP a kan irin gudunmuwa da faɗi tashin da aka yi wajen ganin an samu wannan nasara. Allah abin godiya. Malam Yusuf, babban makasudin shigowa ta gaskiya na so a ce ba nan zan yi maganganun da zan yi ba, domin ita mu'amala ta rayuwa, da inda aka ce akwai shugabanni, to yana da kyau ka ba shugabanni dama su yi aikinsu. To ba kuma katsalan da nake yi ba, kusan zan ce gyara kayanka ne ba sauke mu raba ba. A hakika jam'iyyar PDP, musamman a nan jihar Zamfara, Allah albarkace ta da shugabanni da jagorori gogaggi, masana kimiyyar siyasa da kuma fannona daban-daban na rayuwa. A duk da haka, ita rayuwa ko da yaushe akan iya samun dan a cikas ga duk tafiyar da ake hangen nasara gare ta, dole tana da ƙalubale a gabanta. So abinda zai magana a kai kusan kalubalen ne wanda ba shi yake nuni da cewa ko kamar ina kai karan wani ko ina korafi ko kuma ina ganin kamar ba wata nasara ba ne ba. Mun yi iya ƙoƙarin da za mu yi a matakin foundation, a matsayina na chairman, mun yi iya ƙoƙarin da za mu yi mu contacting mutanen da ya kamata mu yi contacting, musamman a jagororin wannan tafiya, domin ganin wannan ƙalubale da yake tunkarar wannan jam'iyya, musamman yadda lokacin zaɓe ya gabato, muna da sauran kwana 24 in ba kuskure nake yi ba. Amma dai kila saboda yanayin aiki da jiganiya da makamantansu, Allah bai ba mu iko mun kai ga gare su ba. Sai dai kila ware-waren mu da suke cikin tafiyar su sun san da mun zo da shawarwari, mun zo da korafe-korafen al'umma, ba ma namu kaɗai ba, domin mu korafin mu mai sauƙi ce. A korafin al'umma shine mafi damuwa, mafi cancanta a duba kuma a ga yadda za a yi a ga an toshe wannan matsalolin. A tsakani da Allah, a wani program da na taɓa gaya maka, wato shigowa ta jam'iyyar PDP ba zai hana in ga an yi ba daidai ba a ce ban yi magana ba, domin wannan haƙƙina ne, haƙƙi ne da Allah ya ɗora mun idan na ga abin da ba daidai ba in ba da shawara kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. So wannan ɗin ma dai shawarar ce, ba ƙara nake kai ba ƙorafi ba. Babban cikas ɗin da muke samu ko ƙorafin da muke samu daga ɓangaren matasa ne, ƙungiyoyin matasa da ƙungiyoyin mata. Wannan kuma ƙorafi ne akasari wanda ya danganci rashin kulawa, rashin ba da muhimmanci ga ainihin matasa da ƙungiyoyin mata, wanda wannan ba ƙaramin cikas ba ne ga wannan jam'iyya a irin wannan lokaci da muke ciki. Na sha faɗa, matasa maza da mata su ne ƙashin bayan cigaban kowace al'umma. Saboda haka role ɗin matasa a cikin kowace irin al'umma, a cikin kowane irin lamari, a cikin kowane irin tsari, ko na kasuwanci ko na siyasa ko na shugabanci ko na mulki, I want to say it cannot be overemphasized. Muhimmancin matasa ya kai ƙololuwa wanda babu wani abun da za a yi a ci nasara idan ba a ba matasa dama sun shiga ciki ba, an ba su damar da ya kamata a ba su domin su motsa wannan irin al'amari. Musamman mu a nan jihar Zamfara, irin halin da matasa suka samu kansu, to mun ga irin yadda al'umma muke tunanin nasara suke tururuwa cikin wannan jam'iyya da kuma goyon baya da ba da gudunmuwa ga ɗan takararmu mai girma Gamjin Gusau Dauda Lawal Dare PhD. Amma bisa ga tsakani ga Allah, ba mu sani ba ko wannan ƙorafe-ƙorafen suna kaiwa ga shugabanni ko ba sa kaiwa, amma mu da ke yawo cikin matasa yan uwanmu da mata da sauransu, wannan ƙorafe-ƙorafen suna zo mana, kuma muna da evidences ma daga rubuce-rubuce da ake yi a Facebook ana posting, zuwa kiraye-kirayen waya da makamantansu. Yanzu nan kafin hauro wurinka akwai wani matashi da na haɗu da shi, wani something Jauri. Na samu labarin da hidimar da yake yi da gudunmuwa da yake badawa, amma babu wanda ma ya san abin da yake yi. To ba lallai sai an san me kake yi ba shi al'amari idan don ci gaba ake yi, because duk wanda ya shigo tafiyar PDP, tafiyar Dauda, musamman a nan jihar Zamfara, abinda mu muka ɗauka jihadi ne. Ba tafiya ba ce wanda za a baka kuɗi ka zuba aljihu ka je ka kashe ba, ba tafiya ba ce wanda za a baka wani kayan alatu ka je kana jin daɗi ba. Abinda muke tsammani, idan jam'iyya ko mai girma Gamjin Gusau ya baka ₦10, to ka ƙoƙari, ko kuma a matakin foundation ne, to mu mai tasking kanmu naira ɗaya mu mai da su ₦15 domin ganin an gudu tare an tsira tare, domin a yi rescuing Zamfara State For the better of all of us. So amma halin da muka tsinci kanmu a ciki yanzu, ƙorafe-ƙorafen da ake samu, matasa ire-iren wannan bawan Allah na gaya ma, ina ta samun irin wannan ƙorafin, ina ta samun irin wannan labaran, suna iya ka ƙoƙarin su. So muƙaddara ma akwai wanda yake yi bai da jigo ko bai da tsani. Ina ganin idan aka yi tsari mai kyau wanda za a yi kwamiti da zai sa ido, ya saka ido akan da wanda ma aka san yana yi da wanda ba a san yana yi ba, domin ita siyasa da sha'anin shugaban mulki ba na wani da wani ba ne, magana ce ta al'umma. Ita kanta demokaradiyya, ko a harshen Larabci abinda aka fassara ta alhukumatu sha'ab min sha'ab li maslahati sha'ab, domin al'umma ake yin ta. So yana da kyau ya zama da cewa an yi incorporating duk wani wanda ke da ruwa da tsaki ko wani wanda yake da ra'ayi. Wannan matsala ce ta wanda ke iyawa, wanda ya nuna iyawa, wanda yake da capacity. So muna jan hankalin shugabanni, don Allah wa'annan matsaloli, a lokaci na ƙure mana. Yau saura kwana 24 zaɓe, kuma ba mu fatar a shiga zaɓe da irin wayannan matsaloli, domin idan wani ya jure, wani ba zai iya jurewa ba. Mun san halin da al'umma suke ciki. Yana da kyau a yi tsari wanda za a tallafi al'umma, a yi tsari wanda za a riƙe jama'a, a yi tsari wanda za a iya canza.
Saboda lokaci.
Na'am.
Shin kun taɓa kai ƙorafe-ƙorafen ku? Ka san dukan mutane su da yawa za su iya ganin wani abun ci gaba ko aka san haka.
Na'am.
Kila akwai shugabanni, kama da shugaban fati, shi ɗan takarar gwamnan da sauransu.
Ai to saboda lokaci, bari in kace maka tambayan ka. Ai bayanan kamar na riga na ba da ansa wannan tambaya. A mai ta ƙoƙarin kaiwa inda ya kamata mu kai, inda muke ganin nan ne ya kamata mu kai wannan korafin a matakin foundation namu, amma ba mu sani ba, kila due to yanayin gajiya, tunda abun ko takarar tamu ƙwararren lokaci ta zo, akwai jiganiya, akwai wane ne da sauransu, kasa akwai uzuri na rayuwa, dole mai musu uzuri. Amma dai muna ganin tunda ba mu iya kaiwa gare su ba, ko kuma kalilan wanda muka iya kaiwa gare su, ka kamar misali, ba zan iya faɗin sunaye ba, amma akwai specific jagorori waɗanda na kira su ta waya, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Wasu sun ansa, ba su mai da bayani ba, wasu ma ba su iya ansawa ba. Amma ba za a taru duka a zama ɗaya ba, domin akwai dattijo, musamman mu a irin garin Ƙauren Namoda, mai girma Sahabi Liman Ƙaura, ɗan masanin Ƙaura. Na ji mishi da korafin nan, kuma ya tarbe ni hannu bibbiyu, kuma muka yi zama, kuma ya tabbatar da baya da duk wata gudunmawa wajen ganin an yi gyare-gyare akan waɗannan matsaloli. Akwai irin su shi ma babanmu, jagoran mu, Alhaji Salihu Mai Bugumi, shi ma mun samu ganin shi, kuma insha Allah muna kyauta zaton abubuwan za su abun nan. Amma kasancewar shugabanci ba na mutum ɗaya ne ko biyu ba, shi yasa muka ga ya dace mu fito ta wannan kafa mai wannan kira wanda zai iya zuwa a kunnen kowa ba tare da mun je wurin shi a matsayin kamar mun zo neman wani abu ba, ko bara, ko kuma wani abu mai kama da haka. So shi yasa muka ga ya kamata mu fito ta wannan mu yi. Amma gaskiya duk mun yi ƙoƙarin wanda ya kamata mu yi contacting, mu yi contacting.
To kana ganin su 'yan adawa, ma'ana 'ya'yan jam'iyyar APC, idan suka ga wannan sako, kana ganin ba za su ji daɗi ba? Za su ce to gashi
A to ai ba a tsaka ji, ai ni daga APC ne to, kuma lokacin da nake APC da ina faɗin, ko kuma don lokacin ma ai ba ma shawara ce nake badawa ba, matsaloli ne na hanga, kuma ita rayuwar duniya fahimta ce, ko ba hali ba. So su lokacin mutanen PDP ba su ji daɗi ba. So ita rayuwa haka take dama. So wannan ba ina yi ba ne da ni dan jam'iyya ne, a yanzu ina manan matsayin dan jam'iyyar PDP, kuma Dauda nake yi, kuma muna fatan samun nasara, muna fatan a gyara ne. So me aka cewa, gyara kayanka ne ba sauke mu raba ba. Kuma ƙarin kira na ga dukkanin musamman shugabanni da magoya baya, shi fa wanki kumfa ba shine wanki ba, gurji shine wanki. So duk yadda kaga wannan ana haba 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 haba, idan ba a zo da tsari ingantacce wanda zai kula da kowa da kowa ba, duk mai yaƙi ya ba shi haƙƙin shi ba, so ba za mu ce wai muna fata ba, mu fata a samu wata matsala. Amma dai muna so ne idan za a ci zaɓe, to a ci zaɓe da abin da ake kira fintinkau.
To saboda lokaci, masu kallon mu da sauran mu, kamar yadda kuka ji, yanzu haka kai tsaye muna tare da Honorable Zaharuddin na Kazalle, kuma chairman na Kazalle Foundation in support of Atiku and Dauda. A hannuna na dama muna tare da Comrade Mariya Dahiru Gusau, sannan kuma hannuna na hagu muna tare da Honorable Abba Ummi. Cikin minti 2, ka ji jawabin chairman, shin ka gamsu da jawabin da ya yi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko yana gode wa Allah subhanahu wata'ala da ba mu ikon zuwa wannan guri. Duk da wannan gurin ba bakon mu ba ne da muke zuwa. To duk jawabin da mai girma ciyaman yayi abu ne mai muhimmanci, kuma abu ne wanda ake so a yi gyara. Kuma shawara, kamar yadda ake cewa gyara kayanka Zan zo ko kuma raba ba. Su don magana da ciyaman yayi magana ce mai muhimmanci, ba wanda zan cewa illa fatan mu Allah ta ba da ikon a gyara. Gyara ai shawara ce muka kawo, kuma yana da kyau mu kawo shawara don mu 'yan jam'iyya ne, mu matasa ne. Matasa na tuntuɓar mu kan abubuwa da dama kan a gyara, kuma dole mu kawo shawara a yi gyara. Su duk abin da ciyaman ya faɗa ba wanda zan cewa ciki illa ya fata a yi gyara, a yi nasara cikin jam'iyyar mu ta PDP.
To, muna godiya sakataren wannan foundation. A hannuna na dama muna tare da Comrade Mariya Dahiru, kuma mun san ke ce vice chairman, zonal vice chairman ta na Kazalli Foundation. Kin ji abin da chairman ya faɗa. Kin san bayan za a yi a kai korafi dole sai an samu zonal vice chairman, vice chairman, sakatare da sauransu. Shin kin gamsu da bayanin da ya yi, ko akwai abin da za ki ƙara mana dan masu kallon mu da sauraron mu da kuma waɗanda saƙon ake so ya kai gare su ya kai?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Haka ne, na saurari duk abin da ciyaman ɗina ya faɗa, kuma gaskiya ne dangane da ƙorafe-ƙorafen da ka faruwa daga ɓangaren mata da sauran matasa. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa ya kai inda muka buƙatar ya kai, kuma a gyara cikin lokaci. Muna fatan alkhairi gaba ɗaya.
To, chairman, cikin minti 1, kasancewa lokaci na hararan mu, wani sako gare ka ga 'ya'yan jam'iyyar PDP na jihar Zamfara kuma shugabanninsu cikin minti 2 a dunkule?
Na'am. Gaskiya ne. A kirana ga musamman, bari in fara da shugabanni, shine su sani duka wannan nauyin ya rataya a kansu ne. Idan al'amarin nan ya yi kyau, su za a yaba. Idan kuma ba fata yake ba ka samu akasi, to kuma su ne za a, ban dai san me zan ce ba, ka da fahimci me nake nufi. So saboda haka gaskiya suna da gagarumin aiki gaban su. Ya kamata su ƙara bincike su gano inda matsalolin nan suke. Idan ana yi ne abun baya yi ne, ba a yin aikin ne yadda ake buƙata.
Kana ganin cikin kwana 24 za a iya gyara wannan matsalar?
Of course za a iya gyara ta mana.
Harkar zaɓen gwamna da kuma shugaban ƙasa ba wasa bace.
Eh, ai mu that is our major source of complaint, our major source of concern. Saboda shi zaɓe ba wai yawan mutane da ke tarowa ba ne ana ta ciko ana wannan is a common man. A hali ne da muka tsinci kanmu a cikin sa mutane suke ta wannan a tururuwan. So cin zaɓe yana buƙatar tsari, yana buƙatar plan. It needs a vivid and a crystal clear roadmap to victory. So wannan shine major source of our concern. So muna so da Allah shugabanni su duba inda matsalar take, a yi tackle ɗinta a gyara. Ba sai an yi fito an yi wani buɗe-buɗe ba, amma matsala ce wanda kowa ya san akwai ta. So muna kira da kakkausan murya a yi ƙoƙari a gyara. Su kuma sauran 'ya'yan jam'iyya muna kira gare su ci gaba da zama masu haƙuri, masu biyayya, masu juriya, domin ba a samun nasara sai da haƙuri da biyayya da juriya. Kuma mu yi ƙoƙari mu zama good ambassadors na wannan jam'iyyar ɗan takararmu. Kuma duk inda muka ga gyara ko muke ake da shawara, ya kamata a nemi tuntuɓi shugabanni ko kuma a bi ta kafa.
Fata alheri, Allah mai da ku gida lafiya.
Akwai abu ɗaya da na manta, da Allah ai haƙuri ya bani minti 1, na san ba lokaci. A tsakanin ga Allah, babban ma matsalar da ake fuskanta, akwai kwamitin yaƙin neman zaɓe wanda aka ayyana a gidajen rediyon jihar nan. To tsakanin ga Allah muna samun ƙorafe-ƙorafe, wasu suna ta ƙorafin an cire sunayensu, wanda kaga duk wanda an ka ce an sa sunan shi, 'yan garinsu ko 'yan yanki ne ko al'umma ta sun kaji suna na cikin wannan kwamiti, to su abin da suka kallo suna da jigo cikin tahiyar nan. To da ya kasance abin nan bai tabbata ba, abin da aka sanarwa gidan rediyo daban, abin da aka zo aka rubuta a takarda daban. Kaga wannan tsakani ga Allah matsala ce wadda ba karamar matsala ba ce ba. So wannan abin yana cikin raina, escape my mind ne kawai, shi yasa ban yi magana ba. So wannan mai muhimmanci ne sosai, yana da kyau shugabanni su duba a tabbatar da duk wanda aka ayyana a gidan rediyo a matsayin memba na kowane irin kwamiti ne na yaƙin neman zaɓen mai girma Gamjin Gusau, to a tabbatar yana cikin wannan kwamiti kuma an ba shi haƙƙin shi, an kula da shi, domin asalin faraka shine tauye haƙƙi ko rashin adalci ga wanda yake buƙatar su. So wannan shine ƙarin bayani.
To, wassalamu alaikum.
Abin da ya kamata a bi a isar da wannan sako insha Allah ta'ala.
To, muna godiya bisa ga lokacin da kuka ba mu na sauraron mu da kuma ansa gayyatar mu da kuma ilmantar da mutane da faɗakar da su a kowane lokaci. Muna godiya. Masu kallon mu da sauran mu, a nan muka kawo ƙarshen zantawa ko kuma tattaunawa tare da shugaban wannan ƙungiya na Kazalle Foundation, wanda shine Honorable Zaharuddin na Kazalle Kauran Namoda. Sannan kuma akwai Comrade Mariya Dahiru Gusau, ita ce zonal vice chairman na Kazalle Foundation, Dauda and Atiku. Sannan kuma akwai Honorable Abba Ummi, wanda shine sakatare na wannan foundation. Dukan ku muna.